Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Adam Ashaka wato ya yi amai kuma ya lashe, inda yake cewa ƙwarai da gaske na fito ƙarara na wato bayyana akan cewa addinin Kiristanci addini ne wato na yaudara da kuma sauransu. Inda wani malami ya fito ya yi mar magana, sannan kuma ya nuna masa kuskurensa, shi ma kuma ya yi tunani wato ya yi ƙoƙarin gyara kuskurensa. Bari in kunna muku ku ji batutuwa daga bakinsa. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Ina yin wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo saboda in ba wa ɗan uwa haƙuri, Ibrahim Ismail Pastor, wanda yake cikin garin Potiskum, saboda abun da ya faru bayan mun kai mishi ziyara. Na kai mishi ziyara, mun tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi addini. Shi ne yake bani labarin asali shi musulmi ne, har ya yi karatun Ƙur'ani, gashi gashi. Na tambaye shi me ya ba shi sha'awa ya koma addinin Kiristanci, sannan kuma ya bani labarin yadda aka yi ya koma addinin Kiristanci. So ni kuma based on wannan labarin ne, bayan na dawo sai na wallafa hotunan mu a page ɗina da ni da shi, na faɗi waƴansu maganganu wanda suka shafi yaudara da sauransu. So amma alhamdulillah, wani malami daga garin Potiskum ya kira ni, ya ce wannan abun da na yi bai dace ba, ba daidai ba ne. Kuma ni ma gaskiya da na duba sai na ga bai dace in yi wannan abun ba. Saboda haka abun da na yi kuskure ne. Na yi wa shi Ibrahim Ismail magana tun jiya, na ce ya yi haƙuri, na san bai ji daɗin wannan abun ba. Kuma Kiristoci da yawa, na ga ko da safen nan na tashi da bidiyon Godiya, wanda Godiya na san shi, muna da contact ɗin juna. So saboda haka duk Kiristoci wanda ba su ji daɗin wannan abun ba, ina mai ba su haƙuri. Sannan shi ma alhamdulillah na ba shi haƙuri tun jiya, kuma ya ce ya haƙura, ya yafe kuskuren da aka mar. So abun da na yi kuskure ne, kuma na goge bidiyon da hotunan tun jiya a page ɗina, yanzu ba sa nan. Saboda haka abun da na yi kuskure ne, a yi haƙuri. Ina ba ‘yan uwanmu Kiristoci haƙuri akan kuskuren da na yi, ku yi haƙuri. Sannan magana kuma na ƙarshe da zan faɗa, da yawa daga cikin ‘yan uwanmu Kiristoci, waƴansu da yawa suna ɗauka na kamar ko ni maƙiyinsu ne, ko ni maƙiyin addinin Kirista. So magana na gaskiya ba haka ba ne. Duk abubuwan da nake faɗa ina faɗan gaskiya based on fahimta na. Kuma in za ku min adalci, ni ban taɓa fitowa na zagi wani Kirista ko na faɗi wani magana na cin mutunci akan addinin ku ba. Sai dai in ce a misali kaza baya cikin littafi mai tsarki, ana yin shi da cikin addini, ko kuma in ce kaza ba haka yake ba kaza. Kuma wannan dialogue ɗin da haka ne ake gane gaskiya. Kuma alhamdulillah kuma kuna yin haka, masu da'awan bishara a cikin ku, in za ku yi adalci kuna haka. Ku duba irin su Pastor Muhammad Muhammad, Pastor Yusuf, da yawa kuma kuna bishara. To dama haka da'awa take. Saboda haka wayanda suka ji mun faɗi abun da bai musu daɗi ba su yi haƙuri. Allah shi ne shaida, ban taɓa faɗa wata magana don in ci mutuncin addinin Kirista ko kuma don in ci mutuncin wani Kirista ba. Wallahi ba haka nake ba. Saboda haka ‘yan uwana Kiristoci wanda ba sa jin daɗin waɗansu abubuwan da muke faɗa, ku yi haƙuri. Sannan kuma duk wanda yake so ya tattauna da ni akan abin da ya shafi addini, mu tattauna a cikin tattaunawa kuma a cikin girmama juna, a cikin mutuntawa, I am ready insha Allah. Duk wanda ya inviting ɗina, in Allah ya yarda I will respond insha Allah. Na gode, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya nuna mana gaskiya, ya ba mu hanyar binta. Assalamu alaikum.
Da fatan dai kun ji irin batutuwa da kuma zantukan da shi Adam Ashaka yake yi. To fatan sai dai mu ce Allah sa mu dace, Allah kuma wato kyautata ƙarshen mu. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.